Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Shalkwatar tsaron Najeriya ta tabbatar da asarar rayukan ɗimbin sojoji a wani hari da 'yan ta'adda suka kai ɗaya daga cikin sansanoni da ke jihar Borno. Za ku yi cewa kuma a Uganda ana tsare da wani mutum da ake tuhuma da laifin kashe yara ƙanana huɗu ta hanyar daɓa masu wuƙa a wata makarantar renon yara. A yau ne kuma ƙungiyar nan mai neman 'yantar da yankin Sarawi, Polisario kenan, ke bikin cika shekaru 50 da kafa Jamhuriyar Demokradiyyar Larabawa ta Sarawi. Ga labaran yadda muka sami su, musoma da wannan labari na hari da 'yan ta'adda suka kai ɗaya daga cikin sansanonin soja da ke Beni Sheikh a jihar Borno da ke arewa maso yammacin arewa maso gabacin Najeriya kenan, kamar yadda shalkwatan tsaron ta tabbatar. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Shalkwatar tsaron Najeriya cikin sanarwar da ta fitar mai ɗauke da sa hannun kakakinta Michael Onoja a yammacin jiya Alhamis ta ce sojin ƙasar da dama sun rasa rayukansu a harin da 'yan ta'addan suka kai kan sansanin Bani Sheikh wanda ya faru da tsakar daren Laraba wayewar garin jiya. Kuda yake sanarwar ta ce dakarun suma sun kashe tarin 'yan ta'addan. Wannan sanarwa dai bata ambaci hare-hare kan sojojin da ke Fuka da Manguna ba, sai dai ta ce sojoji da dama sun mutu a wannan hari ba tare da bayar da alkalma ba, wanda ta ce tun farko 'yan ta'addan sun fara galaba kan sansanin na Bani Sheikh ne gabanin isowar wasu dakaru daga rundunar Operation Haɗin Kai waɗanda suka fatattake su tare da kashe da dama daga ciki. Wasu majiyoyi da kafofin labaran Najeriya suka kafa hujja da su sun ce 'yan ta'addan sun kashe Brigadier Janar Usaini Brema a sansanin na Bani Sheikh, wanda ke matsayin irinsa na biyu cikin watanni 5 da ƙasar ke gani, wato bayan kisan Brigadier Musa Uba a watan Nuwamban bara.
A gaida Azima Bashir Aminu. Gwamnatin Najeriya ta bakin ofishin ministan harkokin waje tana mai kira ga ƙasashe da ke hulɗa da ita da su ci gaba da baiwa ƙasar haɗin kai a duk fannonin da suka jibanci ci gaba, musamman fannin da ya shafi tsaro, kamar yadda aka saba gani a baya. Wannan kiran na zuwa ne bayan da Amurka ta buƙaci 'yan ƙasar ta da su guji tafiye-tafiye zuwa wasu yankunan Najeriya kamar yadda ta fitar. Banda haka, ta umarci wasu ma'aikatanta da su fice da ƙasar da kuma kauce zuwa wasu ƙasashen yammacin Afirka. Rabi Ibrahim mai magana da yawun ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris yana mai kira ga amannan Najeriya da gujewa irin waɗannan sanarwa, ganin ta yadda ake samu ci gaba a lamuran tsaro. A cewar sa, yana mai kira ga waɗannan mutane cewa ya dace su ba da goyon baya da kuma ƙarfafa Najeriya gwiwa a wannan fanni, musamman ma fannin tsaro kamar yadda aka gani. Bankin Duniya ya bayyana cewa tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a murabba'in farko na wannan shekara ta 2026. Sai dai bankin ya ce wannan bai hana al'ummar ƙasar ci gaba da fuskantar matsin rayuwa sakamakon yadda tsadar kayayyaki ke kaiwa ƙololuwa. To koya masana tattalin arziki ke kallon wannan bayani? Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya yi tsokaci a kai.
To, babban matsalar Bankin Duniya akan tattalin arzikin ƙasashe masu tasowa shine kullum ta fi kallon maradinta da bukatun ƙasashen yammacin duniya fiye da maradun wayannan ƙasashe masu tasowa. Yau Bankin Duniya, tunda a Najeriya tana samun mafi yawan abin da take buƙata, za a samar mata makudan kuɗaɗe a biya basussukan da take bi, za ta ba da bashi kuma a biya ta kuɗaɗen ruwa masu yawa. Sannan za a matse talakawa, misali a ce sai sun sayi fetur da tsada, sai sun lalata darajar naira, sun sayi dala da tsada. To, duk waɗannan zai iya tara makudan kuɗi a gansu a foreign reserve na Najeriya, wato kuɗaɗen ƙasashen wajen Najeriya. Idan duk muradin Bankin Duniya da za ta ringa nuna haɓakar tattalin arzikin ƙasa wanda bata damu da abin da ke gudana wa talakawa ta wajen yaya rayuwarsu tana inganta, yaya ilimin 'ya'yan talakawa, yaya aka ji da manya-manyan ayyuka na ƙasa da kuma samar da abin da ake kira abubuwan kayayyakin more rayuwa, zai zama to ita ma gwamnatin da take kai kamar ana yaudarar ta ne kawai, ana ce mata ayyukanta suna kyau.
Dr. Isa Abdullahi kenan, masanin tattalin arziki a Najeriya. To, kusa da Najeriya, ƙasa makwabciyar Najeriya kenan, Jamhuriyar Nijar, ƙasar ta kula yarjejeniyar tsaro tsakaninta da Turkiyya, wacce a ƙarƙashinta Turkiyya za ta tura ƙwararru a fannin tsaro don bayar da horo ga dakarun ƙasar ta Nijar. Mutane da ke fafutukar ganin Nijar ta faɗaɗa alakarta da sauran ƙasashe irin su Dr. Malam Hassan Gamkale na kallon wannan yarjejeniya a matsayin wadda za ta taimaka wa ƙasar ta Nijar ta la'akari da ƙalubalen da take fuskanta a fannin tsaro. Gadi abin da ke cewa.
Akwai horo na cewa ka sai kaya a gwada ma da za ka yi aiki da su. Akwai kuma horo na a ilmantar da kai yadda za ka iya kai kayan.
To duk su duka waɗanga in an ka ce za a yi gaba ɗaya kamata a yi su. Lokacin da mun ka sai kaya don mu kare makiya gare mu, to wannan sojojinmu a gwada musu wannan kaya a hore su abu ne mai kyau. Amma horo mafi kyau wanda mun ka buƙata yanzu, wanda yaƙin da an kai yanzu na Iran ya hishe mu cikin duhu na cewan yau duniyar take sayan kaya ba suna zai sa ka dan ka hita kunya ba, ka koyi yadda aka kaya. Yanzu itiratejiyan a ɗauki dukiya a sai makami ba shi bane duniya ta sa gabanta. Ya za a yi a koyi yin makamin? Saboda in ka yi makamin kana sanin yadda za ka sarrafa shi. Amma duk abun da za ka saye yau duniyar da take ana iya a sai su amma shi kuma abin da za a koya maka shi ɗin kuma ba a koya ma shi tsakaninka da Allah ba, saboda hali irin na ɗan adam. Amma in dan ne ba ta da laihi, amma a dibi zamanin da muke yanzu, zamanin ka iya da kanka ne.
Dr. Malam Hafsan Gamkale kenan daga Jamhuriyar Nijar. Kamar da aka ji a kanin labaran duniya, ƙungiyar Polisario yau take bikin cika shekaru 50 da kafa Jamhuriyar Demokradiyyar Larabawa ta Sarawi. Bikin da ya gudana a wasu daga cikin yankunan, inda da dama daga cikin magoya bayan wannan ƙungiyar suka bayyana farin cikin su da kuma fatan ganin an ba su dama na cin gashin kansu. Ƙungiyar Polisario ta ayyana Jamhuriyar Demokradiyya ta Laraba ta Sarawi ne a ranar 27 ga watan Fabrairu shekarar 1976. A yau ƙasashe ƙasa da 50 ne da na Majalisar Ɗinkin Duniya suka amince da wannan ƙungiya. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana Yammacin Sahara a matsayin yanki da ba shi da ikon tafiyar da kansa. A wani jawabi da ya yi ranar Laraba jiya kenan, shugaban ƙungiyar ta Polisario Ibrahim Gali ya sake nana ta fafutukar da ƙungiyar ke yi na neman 'yancin kai. A Uganda ana tsare da wani mutum da ake tuhuma da laifin kashe yara ƙanana huɗu ta hanyar daba masu wuƙa a makarantar renon yara mara galihu da ke wannan ƙasa. Mutum mai shekaru.